Assalamu alaikum masu kallon mu, ga labaran al'umma tare da ni Kaje Sani Ibrahim. Farko ga muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu ya buƙaci samar da sauye-sauye a tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya. Gwamnatin tarayya ta goge shafukan sada zumunta sama da miliyan 13 saboda kalaman cin zarafi. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta sanar da Kamilu Sa'idu a matsayin wanda ya lashe zaɓen cike gurbi na Ƙauran Namoda ta Kudu. Gwamnatin jihar Kano ta rantsar da sabon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira a gaggauta tsagaita wuta a Gaza. Ga cikakkun labarin. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi kiran samar da sauye-sauye a tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya don baiwa Afirka kujerun dindindin biyu a Kwamitin Tsaro na Majalisar. Yayin da yake jawabi a taron duniya kan cigaban ƙasashen Afirka a birnin Yokohama na ƙasar Japan, Tinubu ya ce nahiyar Afirka ta cancanci matakin saboda irin gudunmawarta ga zaman lafiya. Babban burin Najeriya shi ne Afirka ta samu cikakken wakili a Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaban na Najeriya ya ce nahiyar na samun damar samun hawa kujerar naƙi baya da ƙarin wakilci a kujerun da ba na dindindin ba. Bola Tinubu ya kuma jinjina wa dakarun tsaron Najeriya kan nasarorin da ya ce sun samu a baya-bayan nan kan yaƙi da ta'addanci a ƙasar. Gwamnatin tarayya ta ce ta goge shafukan ne daga kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, TikTok, Instagram da X da sauransu. A cikin wata sanarwa da daraktan sashen yaɗa labarai na Hukumar Ci Gaban Sadarwa da Fasahar Zamani ta ƙasa NITDA, Hajiya Hadiza Umar ta fitar, ta ce an goge shafukan miliyan 58,909,112 kawo yanzu. Ta ce hakan ya biyo bayan karya dokokin sadarwa ta ƙasa. Ta kuma yaba wa Google da TikTok bisa bin dokoki da ƙa'idojin gwamnatin Najeriya. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta sanar da Kamilu Sa'idu na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen cika gurbi na mazaɓar Ƙauran Namoda ta Kudu da aka gudanar a jiya Alhamis. Baturen zaɓen, Farfesa Lawal Sa'ad na Jami'ar Tarayya ta Gusau, ya bayyana cewa APC ta samu ƙuri'u 8,182, yayin da ɗan takarar jam'iyyar PDP Muhammad Lawal Kurya ya samu ƙuri'u 5,543. A zaɓen ragowar akwatunan da aka gudanar a ranar Alhamis ya biyo bayan ayyana zaɓen 16 ga watan Agusta ta matsayin wanda bai kammalu ba, sakamakon soke ƙuri'u a mazaɓun Saka Jiki da Kyambarawa. An gudanar da zaɓen cike gurbin ne don maye gurbin kujerar marigayi Aminu Ibrahim Kasuwar Daji, ɗan majalisar APC da ya rasu a ranar 9 ga watan Afrilu. Tun da farko, mai magana da yawun jam'iyyar PDP na ƙasa, Debo Ologunaba, ya yi zargin cin zarafin masu kaɗa ƙuri'a tare da gargaɗin cewa jam'iyyar ba za ta amince da duk wani sakamakon da ya saɓa da nufin al'umma ba. Ɗalibai 80 ne suka samu tallafin kuɗin ƙaro karatu, wasu daga ciki sun samu tallafin kuɗi da mashin ɗin hawa domin dogaro da kansu, wanda jami'in raya shiyyar Arewa maso gabas Honorable Nuhu Baba Hassan ya ba su a wajen bikin cikar shekararsa 2 a wannan matsayin. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Wasu ɗalibai na makarantar koyon aikin noma a jihar Yobe sun samu tallafin kuɗin karatu Wasu kuma sun samu jari, musamman ma masu buƙata ta musamman, da wasu matasa da suka samu baburan hawa kyauta wanda Honorable Nuhu Baba Hassan, jami'in hukumar raya shirya arewa maso gabas wato NEDC na jihar Yobe, ya basu a wani bikin cikar shekara 2 a wannan matsayi. Ya ce ya yi haka ne domin tallafawa matasan.
Shi yasa mu muka ce to dole ne mu taimaka mu wanda suke tare da mu da na kasa da mu. Sannan a na mai ja hankali a beneficiaries, musamman na College of Agric wanda muka ba su, muka biya musu scholarship. A ni dai wallahi a cikin beneficiaries wannan ban san ko ɗaya a cikin su ba. Na je ne na samu na tambaya su waye wanda ba su iya biya kuɗin registration ba. Aka ce akwai wasu rabi sun biya, wasu ba su biya rabi ba. Na ce to mu za mu taimaka musu. Na ce a cikin local government namu guda hudun nan a zabo mana mutane wanda ba su iya sun biya kuɗin registration nasu ba, kowane local government mutum 20 20. A cikin su 80 ɗin nan ba wanda na sani ko ɗaya.
Malam Hashimu Nuhu Hashimu, babban mai bawa gwamna shawara akan harkokin matasa, ya ce abin da Honorable Nuhu Baba Hassan ya yi abu ne da ya dace, ya kuma ja hankalin matasan da suka samu wannan tallafi da su amfani da shi ta yadda ya kamata.
A madadin matasanmu gaba ɗaya muna godiya, muna farin ciki, muna kuma jan hankalin waɗanda suka samu wannan alkhairin da su alkinta wannan abin da za su samu. Idan ka alkinta abin da ka samu, ka kula da shi, ka ƙididdige, ka tare shi, shine zai sa wanda ya baka yau ya ƙara tunani ya ce wane yana da tattali, bari gobe na ƙara masa.
General Manager na Yorota a nan jihar Yobe, Alhaji Baba Gana Batura Gwaneri, ya yi ƙarin haske.
Layi a wannan gaban za mu yaba shi focal person Nuhu Baba Hassan musamman. Na farko za mu gode a mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni da ya ba mu dama, aka samu dama wanda har ya kawo mu wannan lokacin. Nuhu Baba Hassan ya yi shekara 2 a matsayinsa na focal person, kuma a cikin shekara 2 nan Nuhu Baba Hassan, in kun ga alfanun da ya kawo a wannan tafiyan, gaskiya abu ne na farin ciki wanda ba za ta misaltu ba. Musamman Nuhu Baba Hassan ya taimaka marayu, ya taimaka matasa 'yan makaranta wanda ba mu sani ba, ba ku gani ba, mu ne muka san wannan abubuwa da Nuhu Baba Hassan yake yi. To alhamdulillah, yau abu ya fito fili. Menene abu ya fito fili? Duk lokacin da mutum ya ɗauki nauyin matasa, matasa da ɗaya kusan matasa 80 zai ba su tallafi na scholarship, a gaskiya abu ne na farin ciki, abu ne na godiya. To alhamdulillah, a kullum muna gaya matasanmu cewa
An kuma kammala taron ne da baiwa Honorable Nuhu Baba Hassan sarautar garkuwan gabas a masarautar mai martaba Mai Potiskum. A Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Kuna kallon labarin ne daga nan gidan talabijin na Al'umma, amma kafin na tafi hutu bari na tuna muku da mahimman kanunsu. Shugaba Tinubu ya buƙaci a samar da sauye-sauye a tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya. Gwamnatin tarayya ta goge shafukan sada zumunta sama da miliyan 13 saboda kalaman cin zarafi. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta sanar da Kamilu Sa'idu a matsayin wanda ya lashe zaɓen cike gurbi na Ƙauren Namoda ta Kudu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira a gaggauta tsagaita wuta a Gaza. A dakace mu.
Al'umma TV, al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Al'umma kafar sadarwa.
Al'umma kafar sadarwa.
Barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya rantsar da sabon shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar, Barista Sa'idu Yahaya. An gudanar da bikin rantsarwar ne a fadar gwamnatin Kano ranar Laraba, Inda Kwamishinan Shari'a na jihar, Barista Haruna Isa Dadire, ya jagoranci ɗaukar rantsuwar aiki. A ranar 1 ga watan Agusta, Gwamna Yusuf ya gabatar da sunan Barista Yahaya a matsayin sabon shugaban hukumar. Sannan aka tura sunansa zuwa Majalisar Dokokin Jihar domin tantancewa da tabbatarwa. Wannan na zuwa ne bayan ƙarewar wa'adin tsohon shugaban hukumar, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado. An haifi Yahaya a shekarar 1978, kuma ƙwararre ne a fannin yaƙi da cin hanci da rashawa. Yana da digiri a tattalin arziki daga Jami'ar Bayero Kano (BUK) da kuma digirin digirgir (MBA) a harkar kasuwanci, inda ya ƙware a sha'anin ƙirƙirar sana'o'i da zuba jari. Yahaya na da gogewa fiye da shekaru 18 a hukumar yaƙi da cin hanci ta ICPC, inda ya riƙe muhimman muƙamai, ciki har da jagorantar sashen bincike da bibiyar ayyukan 'yan majalisa. Wasu almajiran tsangayoyi sun samu magunguna da gwaje-gwaje kyauta a wani shiri na musamman da gwamnatin jihar Yobe ta yi ƙarƙashin ma'aikatar kula da harshen Larabci da ilimin Islama, wanda sakataren ma'aikatar Dr. Umar Abubakar ya jagoranta. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashin rahoton.
A wani shiri na musamman, gwamnatin jihar Yobe ta shirya baiwa almajirai tsangayu da malamansu magunguna da gwaje-gwaje kyauta domin ƙara kula da kiwon lafiya a ƙarƙashin ma'aikatar kula da harshen Larabci da ilimin Islama. Sakataren ma'aikatar, Dr. Umar Abubakar, ya ce yanzu haka an fara ne da wasu tsangayu a nan birnin Damaturu kafin a wuce wasu tsangayun almajiran.
Wannan aikin da muka jagoranta, wanda ya ƙarƙashin jagoranci mai girma Honorable Gwamna, wanda yau wannan sangaya na wajen Gwange, wanda yake kan titi na wajen Sheikh Gwani Ibrahim da kuma na sauran malaman su Sheikh Gwani Muhammad da sauransu, wanda mun zo gashi tare da tawagar doktoci manya-manya, wanda kuma wanda suke General Hospital, wanda mai girma gwamna ne ya ba da directive mu hada hannu da abuna General Hospital, saboda mu zo wa'annan manya-manyan sangayoyi wanda suke a cikin tsakiyan Damaturu, wanda a tara almajiran da dukkan waɗanda mara lafiyan nan akan a yi musu, a gwada su, kuma a ba su magani kyauta, a yi musu duk wani gwajin da ya kamata, kasancewa kullum suna kwana a bakin kwata, wanda kuma kasancewa ga yanayi ne na damuna, kuma ga yanayin malaria da typhoid, wanda mai girma gwamna ya ce ko da abu ne operation ya ce a yi wa almajiran nan kyauta.
Da yake nasa ƙarin haske, Dr. Muhammad Aji, wani ƙwararren likita ne a asibitin ƙwararru, ya ce suna ci gaba da kula da baiwa almajiran tsangayu da malamansu magunguna da kuma duba su kamar yadda gwamnatin jihar ta ayyana.
Mun zo nan a Gwange, sangayan Gwani Ibrahim a cikin garin Damaturu, don sabida mu ba da wato kyauta na magunguna, mu ga marasa lafiya, musamman almajiranmu da malamansu. Kamar yadda kowa ya sani, wato yawanci almajirai, wato su a cikin al'umma su ne wanda ba su cika samun kula a wajen al'umma ba. Su ne kuma suna kusa da wato addini. Za ga masu karatun Kur'ani ne, masu karatun hadisai ne, kullum suna cikin ibada, amma yawanci an keɓe su a gefe. Ba lalle ba ne almajiri ko malaminsa bai da lafiya ya je asibiti a kula da shi. So saboda haka muka tashi da kanmu muka zo mu kula da su, mu ba su wato magunguna, mu yi musu gwaje-gwaje. In ma har abin ya kama a yi tiyata ne ma, ko ba da gado, ko ba da jini, duka mun zo mun shirya kyauta za mu ba da magani a nan. In ma ta kama kai asibiti ne, za a tafi da su asibiti a kwantar da su, a ba da magani ba tare da an karɓi kwandala ba. Wato wannan yana cikin wato hoɓɓasa da kuma ainihin ƙoƙarin wato shugabanmu, gwamnanmu na Yobe State, Dr. Mai Mala Buni. Yana da wato kishi na ya ga cewa wayanda mutane ba su cika kula da su ba, shi wato kullum hankalinsa akan wayanda ba su da say a cikin al'umma.
Kuma wasu daga cikin Malaman tsangayun sun yi godiya matuƙa gaya ga gwamnatin jihar Yobe, musamman ma ga jagoran aikin Malam Dr. Umar Abubakar na ISEP.
Shi dai wannan aiki da Malam Umar na ISEP yake aikatawa, a ƙashin gaskiya bayan wannan aiki ma akwai aikace-aikace da yawa wanda almajirai suke jin daɗi, don mu muke yawo tare da shi a ko ina muna ganin irin aikin da yake yi. Malam Umar mutum ne mai ƙoƙari, bai tsaya a daga jikin aikin lafiyan yaran bai sai su ba, hatta tabarman kwanciya yana nema musu, takalma yana nema musu. Duk gunda muka je ana yaba shi. Ba a taɓa samun gwamnati irin wannan ba, saboda mun je gudan suka ce ba.
Ado Ado Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Babban Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya sake sabunta kiran da a gaggauta tsagaita wuta a Gaza bayan Isra'ila ta ce ta fara kai farmaki domin ƙwace birnin Gaza. Mr. Guterres ya ce yana da matuƙar muhimmanci a kiyaye da kashe-kashe da kuma lalata dukiyar da wannan farmakin zai haddasa. Rundunar Sojin Isra'ila ta sanar da fara kai farmakin farko na matakin a Gaza, inda Firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya ce yunƙurin ne na ganin ya ƙwace abin da ya kira waje na ƙarshe a Gaza. Jami'ai a Gaza sun ce dubban Falasɗinawa na tserewa birnin, wanda mutane fiye da miliyan 1 ke rayuwa a cikinsa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin na yi sallama da ku, bari na tuna muku da muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu ya buƙaci a samar da sauye-sauye a tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya. Gwamnatin tarayya ta goge shafukan sada zumunta sama da miliyan 13 saboda kalaman cin zarafi. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta sanar da Kamilu Sa'idu a matsayin wanda ya lashe zaɓen cike gurbi na Ƙaura ta Kudu. Gwamnatin jihar Kano ta rantsar da sabon shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira da a gaggauta tsagaita wuta a Gaza. A madadin abokanan aiki, sai ni da na karanta, Khadija Sani Ibrahim, nake ce da ku ma'assalam.